أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد, ‘yan uwa barkamu da saduwa a wannan yammaci na 5 ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1442, wadda ta yi daidai da ranar 17 ga watan 4 shekara ta 2021 ta miladiya. Za mu tashi majalisi na biyar a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata na Ramadan na wannan shekara ta hijira ta 1442 a wannan masallaci na Alfurqan a birnin Kano. Wannan gari Allah ya ƙara masa tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Yau za mu tashi aya ta 3 a cikin suratul Furqan in Allah ya yarda. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sai amma kamar yadda muka saba za mu amsa tambayoyi. Akwai waɗanda suke turo tambayoyi ta email wanda aka yi, wanda ina ɗaukar lokaci mai tsawo ban amsa ba, kuma saboda wahalar rubutu ɗin zan amsa waɗansu daga cikin tambayoyin. Akwai wadda ta yi tambaya a kan karatun da muka yi na ayar suratun Nur, laisa alal a'ma haraj. Ta ce assalamu alaikum. Da turanci ta yi tambayar amma zan faɗi fassarar da Hausa. Ta ce menene hukuncin miji da ya sanya ma matarsa ƙa'ida cewa kada wani daga cikin 'yan uwanta ya ziyarci gidansa ba tare da ya an gaya masa an nemi izininsa ba a telefon, ba wai don ma ya ci abinci ba, ko ma da wani dalili ne, kada ya zo sai ya nemi izininsa, sai an nemi izininsa a cikin telefon. To wannan sharaɗi da mijin ya sanya tsaurarawa ce wadda take ta saba da kyakkyawan zamantakewa, bal zai iya zamantowa cikin al'idrar, cikin cutar da mace. Mace haƙƙinta wato kada a cuce ta. Wala tudarruhunna litudayyiqu alaihin, kada ku cutar da su domin ku takura musu, ku uzurta musu. To daga cikin takura ma mace shine a hana ta alaƙar zumunci, sada zumunci tsakaninta da ƴan uwanta. Yanzu kamar su waɗanda Allah ya ambata a cikin ayar nan cewa babu laifi a gare su su ci abinci daga gidajen ƴan uwansu, idan ƴar uwa ce, idan ƴan uwanta ne maza, Allah ya ce au buyuti akhawatikum, ya ba su izini su ci a cikin gidajen ƴan uwansu mata ko da ba su nemi izini ba. Saboda haka miji ya sanya wannan sharaɗi, wannan sharaɗi ne wanda yake ya saba kyakkyawar zamantakewa, kuma zai kai ya zuwa ga wato a sanya a mace a raba mata zumuncinta, a sanya ta ya zamanto ba ta sada zumuncin ƴan uwanta. Kuma daga cikin haƙƙin da Allah ya ɗora ma kowane musulmi shine ya sada zumunci. Idan miji ya takura ma matarsa yadda zai hana ta sada zumunci, to ya cutar da ita. Cutarwa kuma a cikin aure haramun ne, kuma yana ba ma mace damar ta je ta nemi wato alkali ya bi mata haƙƙinta. Saboda haka wannan sharaɗi da ya sanya ba daidai ba ne, sai a yi masa wa'azi. To amma kuma ba ce a yi fito na fito da shi ba, sai a yi masa wa'azi a janyo hankalinsa da wannan ayar ta suratul Nur wanda muka ambata. Na'am? Barna ko farmaki, ita ba za ta yi barnar ba, amma me farmakin?
Ma'ana ‘yan uwa ko maza waɗanda yake ganin za su zo da shiga akwai shekaru a cikin su za su ce za su.
A'a, idan wato dukkan ai abu da aka ce an yi a cikin shari'a, dukkan abin da yake akwai, dukkan abu wanda yake a cikin shari'a ai da ma'arufi ake aiki da abin da yake sananne. Idan ya ce wani daga cikin 'yan uwanki saboda alal misali ɗan ƙwaya ne, ko kuma Yana tare da abokai waɗanda suke miyagu, ya ce ban yadda ya zo gidana ba in bana nan sai an sanar da ni, wannan yana da haƙƙi. Amma ya je ya yi umarni haka ga baki ɗaya cewa ba wani daga cikin 'yan uwanta da ya isa ya zo gidan ya ci abinci ko domin wani abu sai an nemi izininsa, to wannan ya shiga cikin haƙƙin zumunci. Na'am. Amin. To sai mun amsa ɗaya, in Allah ya kai mu kullum ma rinka zaƙulowa ana amsawa. To sannan wannan ya ce malam Allah ya karɓi ibadunmu amin. Dan Allah azumi ne ake bi na bashi guda biyu na waccan shekarar. Na sha azumin ne saboda ina laulayin ciki. Bayan azumi cikin ya zube na yi ɓari, ban samu na rama ba tun daga lokacin har wani cikin ya shiga. Yanzu ina ɗauke da ciki wata 9, kuma wannan azumin ma ba zan iya ba. Dan Allah malam ya zan yi da waɗancan bashin guda biyun da kuma wannan azumin da ba zan iya ba, ramuwa zan yi ko har da ciyarwa? A sha ruwa lafiya. Idan tsakanin lokacin da kika yi ɓari da lokacin da kika ɗauki ciki kina da damar kirama wannan azumin guda biyu, amma kika yi sake ba kirama ba har kika ɗauki ciki, to ya zamanto cewar kin yi sake wajen rama azumi biyun da yake kanki. To in kika tashi rama wannan azumi biyun, to za ki ciyar da miskini ta fuskar istihbabi, mustahabbi ne. Kowace rana zaki duk ran da kika rama wannan biyun bayan wannan Ramadan din sai ki ciyar da miskini ɗaya, wato ki haɗa ramuwa da ciyarwa. Wannan shine mazhabar Malik, kuma shine fatawar Abdullahi bin Umar a ta fuskar cewar kin yi sake. Idan kuwa da kika bayan kin yi barin, kin yi laulayi irin na bari, bayan laulayi irin na bari kafin ki murmure ki iya rama wannan kwana biyun sai ciki ya shiga, kika shiga laulayin ciki har ya sadu da wani Ramadan din, to kin ga a nan babu sake ta fuskar ki. Saboda haka abin da yake kanki kawai sai ki rama azumi kwana biyu din wannan wanda baki rama ba babu ciyarwa. Su shi ko wannan Ramadan da ya zo miki yanzu kina da ciki wata 9 ba za ki iya ba, kina shan azumin, idan Allah ya sa kin haihu a kin yaye dan, ko kuma ko baki yaye dan ba, idan yin azumi yayin da yake shayarwa ba zai saki ki sha wahala ba, to sai ki rama azumin watan Ramadan din a hankali ba tare da wani ciyarwa ba. Wannan shine abin da yake wajibi a kanki. Idan ma har wani Ramadan din ya kewayo saboda yanayin shayarwa baki samu kin rama waɗannan kwanakin da zaki sha na wannan Ramadan din ba, har wani Ramadan din ya kewayo, to idan Ramadan din ba baɗi in Allah ya kai mu da rai da lafiya ya wuce, sai ki rama na wannan Ramadan din babu ciyarwa a kanki, saboda uzurinki ya zamanto wanda yake sadajje ne. Domin uzuri shi abin da ake yasa ake ciyarwa a yanda yake a mazhabar Malik yayin da mutum yake rama azumin watan Ramadan shine idan mutum yayi sake wajen bai rama azumin Ramadan da yake kansa ba har wani azumin ya zo, to wannan yayi sake. To shine aka samu fatawar sahabbai kan cewa yayin da zai rama kuma ya ciyar da miskini a maimakon sake da yayi na gaggawa, na gaggauta ramuwa wanda bai yi ba. Idan ku uzuri ya sadu da shi, kamar uzurin rashin lafiya ko kuma uzurin ciki ko shayarwa, to wannan hanzari ne da koyaushe idan aka rama abin zai tsaya akan ramuwan ne kawai ba tare da an ciyar ba. To sannan wannan ya ce Allah ya ƙara maka lafiya da imani, amin. Dan Allah malam ka bawa ɗaliban ilimi masu ɗabi'ar karatu ba tare da malami ba shawara, sakamakon suna iya karanta larabci su fahimta sai su mayar da kawunansu malaman kansu da kansu. Wallahi malam a sakamakon hakan suna yi wa addini mummunar fahimta. Wannan gaskiya ne, wato yana daga cikin haɗari mutum ya ce zai zamanto malamin kansa, ya koya ma kansa da kansa. Domin Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi aiko da saƙonsa, annabawa ya aiko tare da littattafai. Idan da littattafan za a iya karanta su a fahimta, da ba zai aiko da annabawa ba. Amma saboda bayyana manufar Allah, bayyana hukuncin Allah yana buƙatar a karanta shi, yana buƙatar a neme shi wajen malamin da wajen wanda yake ya sani. Farkon wannan shine yanda sahabbai suke komawa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa larabawa ne, bal maganar su ana kafa hujja da ita a wajen ingantaccen larabci, kuma alkur'anin balarabe ne, za su karanta shi su fahimce shi. Amma duk da haka sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya musu, ya fassara musu, duk da larabawa ne.
Don haka ilimin addini ba bai dace a ce za a yi shi mutum ya ce zai ɗauke shi ya karanta shi kamar yadda yake, kamar yadda zai karanta jarida ba, ko kamar teach yourself, ka koya ma kanka ka ce da haka za ka fahimce shi. Ilimin addini yana daga cikin ilimin, musamman ilimin fiqihu, ilimi ne wanda yake mai yana buƙatar zurfin fahimta da kuma warwarewar abubuwa da da yawa ba za ka iya fahimtar su ba. Akwai littattafai wanda yake lokacin muna karatu, na sha gaya ma ɗalibai da muke karatu da su, na buga misali, misalin littafin al-Furuq na al-Qarafi na usulul fiqh. Akwai wanda yake muna karatu tare da shi, yana bayana da shekara 2, ajin su ɗaya da Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, ɗan Madina ne, haifaffen Madina, kuma adibi, ya iya adab. Amma da ya ga ina karanta littafin, ya zo ya karanta feji ɗaya ga baki ɗaya, ce bai fahimci wannan ba, ya ce wannan larabci ne. Ya iya larabcin sosai, babu jaridar da ba zai iya karanta ba, rubutu ma yake, amma bai fahimta ba, saboda yare ne irin wanda yake na fuqaha, ba yare ne na larabcin da zaka karanta a jarida ko wanda yake kaje ka koyi Arabic by radio zaka ce zaka iya fahimtarsa ba. Dole sai ka je wajen malami. Saboda haka a mutum duk littafi da zaka karanta, ka yi ƙoƙari ka karanta shi wajen malami. Sannan in har ka samu mabudin ilimin, ka samu fahimta, to a lokacin nan zaka iya karanta sharhohi da mutawwalat su da ƙara maka zurfin fahimta. Amma asalin mutun na mutun, wato asalin littattafai waɗanda suke su ne mabuɗai na kowane fanni, wanda ake ce ma al'ummahat, ka karanta su wajen malami kafin ka ce za ka fahimce su, ballantana kuma kafin ka ce za ka so yin fatawa. Yayin da za ka sha'anin ilimin addini ɗin nan, wato kana yin zance ne a maimakon Allah. Shi yasa al-Imam Ibn al-Qayyim ya kira littafinsa I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, sanar da masu sa hannu a maimakon ubangijin talikai. Duk wanda yake fatawa kamar yana cewa yana sa hannu ne a maimakon Allah. Saboda haka ka san girman abin da kake ɗaukan makanka, kuma ka zamanto kayi tanadi ya zuwa gare shi. Ibn Asakir yana da waɗansu baitoci da yake cewa ya dhunnu al-ghimru anna al-kutuba tahdi akha fahmin li idraki al-ulumi wa ma yadri al-jahulu bi anna fiha mahayi'u tadillu aql al-fahimi. Inda yake cewa wato wanda yake shigege bai jarraba al'amari ba, shine al-ghimru, yana tsammanin littattafai za su shiryar da mai fahimta ya zuwa ga riskar ilimai. Amma wannan mai yawan jahilci bai san cewa a cikinta akwai runtsi wanda wato hankalin wanda yake mai zurfin fahimta yake wato yake ɗimaucewa ba. Ya ce wa man ramal uluma biduni shaykhin yadhillu an siratil mustaqimi, duk wanda ya nemi ilimi ba tare da malami ba zai bace daga tafarki wanda yake daidai. Saboda haka mutum kada ya ce zai dogara da fahimtarsa ko da iliminsa. Kuma ɗaya daga cikin rahamar Allah ga ɗan adam in yana son ya gane matsayinsa shine sai ya nuna masa wata matsalar wadda yake zai ga yayi mummunan fahimta, wanda ba wani abu ne ya tsamo shi daga wannan mummunan fahimtar ba illa fatawar da ya ma malamai ko zama a gaban malami ya masa bayani. To wannan sai ya sa ya san wato matsayin kansa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rahimallahu ra'an Arafa qadra nafsi, Allah ya ji kan mutumin da ya san matsayin, da ya san darajarsa, ya san matsayinsa. To ka san matsayinka shine ka san cewa kai baka sani ba, kana buƙatar wanda zai sanar da kai. Amma in ka sanya ma kanka kan cewa kai ka san komai alhali kuma baka sani ba, to ka zamanto aljahilul murakkab, wanda yake bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Na'am. Sannan aha. Amin. To bismillah ar-rahman. La hawla wala quwwata illa billah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Allah ya ce wattakhadhu min dunihi aliha, kuma sun riki ababan bauta min dunihi, kuma wato ba Allah ba. La yakhluquna shay'a, su waɗannan gumaka waɗanda suka riƙe su ababan bauta ba Allah ba, ba sa halittar komai. Wahum yukhlaquna, su ne ake halitta, su ake halittawa. Wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a, ba sa mallakan cutarwa ko amfanarwa ga kawukansu. Wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura, ba sa mallakar kashewa wala rayarwa wala tayarwa bayan mutuwa. Wannan wato ba ba da labari ba ne, isti'jabi ne, wato bayan wato tare da cewar Allah shine wanda yake mulkin sammai da ƙasa nasa ne, kuma shine wanda yake bai riƙi ɗa ba, kuma babu abokin tarayya a gare shi a cikin mulki. Ya halicci komai kuma ya tsara shi akan tsari da yake ajiyayye gwargwadon irin gwargwadon da ya ajiye masa. To tare da wannan kuma suka riƙi ababen bauta ba Allah ba. Wato ku yi mamaki, wato wannan yana nuna kan cewa shirka ita ce abar mamaki. Tauhidi da kaɗai ta Allah ba shine abin mamaki ba, shine asali. Shi yasa Allah annabawa suka ce afillahi shak, akwai shakka a cikin Allah. Abin da yake bako shine abauta ma wani Allah, domin abin bautar Allah wato ita ce hukuncin da hankali ya sani. Saboda sifar rububiyya, sifar ubangijin, wato ubangijintaka, wannan sifa ce wadda take a bayyana take, cewar Allah Maɗaukakin sarki shine ya halicci sama da ƙasa kuma shine mamallakinta. Wannan ya sanya ya kaɗaituwarsa a cikin wannan ta sanya shi ya cancanci a bauta masa. Shi yasa ake cewa tauhidul rububiyya yana lizimta tauhidul uluhiyya. Kaɗaita Allah a cikin halitta da mallaka da tasarrufi, da kuma cewa shine yake da iko akan amfanarwa da cutarwa, wannan shine yake wajabta abauta masa shi shi kadai. Domin wanda yake da wannan shine kadai ya cancanci ai itikadin abin da ake itikadi a kansa. Domin duk wanda aka gina aka ginda masa abin da ake yi ma Allah shine na bauta, wato an danganta abin da bai cancance shi ba. To don haka tare da cewar rububiyar Allah ta bayyana, amma suka riƙi ababen bauta ba Allah ba shi ba, ba ambaci suwaye ba, saboda tsarkake harshe daga gare su, domin an san su suwaye waɗannan ƙazaman mushrikai. Wattakhadhu ay mushrikai, wanda aka fahimce su da faɗin Allah ta'ala, walam yakun lahu sharikum, walam yakun lahu sharikun fil mulk, ba shi da abokin tarayya a cikin mulki. To saboda haka waɗanda suka sanya masa abokin tarayya su ne suka riƙi iyayen giji koma bayansa. Sannan Allah ya sifanta iyayen gijin nan nasu da sifofi kamar haka: la yakhluquna shay'a, ba sa halittar komai, ba sa halittar komai. Ta a inda kuma shi kuma ya ce wa khalaqa kulla shay'in, shine ya halicci komai. To su ko wanda suka ba su matsayi irin na Allah ba sa halittar komai. To afaman yakhluqu kaman la yakhluq, wanda yake halitta zai daidai da wanda baya, zai daidai da wanda baya halitta? Ba zai daidai ba. Wa hum yukhlaqun, kuma su ake halitta. Domin duk wanda ake bauta ma ba Allah ba, halittarsa ake, musamman gumaka, su suke sassaka su, su sassaka su ko daga dutse, ko daga itace, ko daga yumbu, ko daga zinari, ko daga wani ƙarfe, yanda dai ake yin gumaka kuke ganin su, masu gumaka suke bautar gunki. Sawa'un wato irin gumakan a mushrikai din ne, kamar 'yan ibadar wato 'yan Indiya wanda suka shahara da wannan gafilafilan su nan sai yada wato wuraren bautar su suke na shirka, yanda har yake sa ma mutane saboda sabo da ganin su da son su har ba sa kyamatar shirka, har ba sa kyamar ganin waɗannan gumaka. To ka gani sassaka su suke yi, ko kuma irin waɗanda 'yan bori suke yi ne, yanda zaka ga an yi hoton mutumin tumi, an yi masa waɗansu surori irin yadda aljanin ya ce a yi masa, a matsayin shi ne aljan ɗin da yake biya musu bukatarsu, kuma shi suke bauta ma. Saboda haka abin da suke bauta ma ba Allah ba, su ake halitta. Wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a.
Ba sa mallakar makawukansu cuta ko amfanarwa. Wannan ala aks, a bisa kishiyar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, alladhi lahu mulku samawati wal ard, wanda ke da mulkin sammai da ƙasa, ma'ana shine mai tasarrufi a cikin sammai da kuma a cikin ƙasa. Wanda kwa baya iya mallakar, an ce ba sa iya mallakar cutarwa ko amfanarwa ga kansu, ishara ne ga cewa ba sa mallakar tasarrufi akan kawukansu, ballantana akan wani. Cuta da ai mutum, ba a cewa mutum yana cutar, yana da ikon cutar kansa, tare da cewar an san ce a tare da cewa wannan kinaya ce ake yi da cewa wato ba shi da mallakar komai, baya mallakar komai. Kamar a ce ne a amala laila nahar, yayi amila laila nahar, yayi aiki dare da rana. Ba wai ana nufin cewar wato a dare, aikin dare daban, aikin rana daban ba. Abinda ake nufi gabaki ɗaya sa'o'in na 24 nan aiki yayi. To haka in aka ce baya mallakar cutarwa ko amfanarwa, ma'ana baya mallakar komai na tasarrufi, ba shi da ikon komai akan kansa. Wanda yake wannan an dangana ce an kore ikonsu akan kansu domin a nuna ballantana akan waninsu. Wanda ba shi da ikon amfanar da kansa ko gusar da cuta ga kansa, ina zai sami ikon yi ma wani? To wannan ya sha bamban da Allah, wanda aka ce shine wanda yake da mulkin sammai da ƙasai. Mulki yana nufin tasarrufi, wato shine yake jujjuya duk abin da ke cikin sama da ƙasa. To wanda yake da wannan iko, zaka kamanta shi da wanda yake ba shi da iko ga kansa ma, ballantana ga wani, amma tare da haka suka ɗauke su ababen bauta. Duk wannan isti'ijabi ne, neman a sa ka kai mamakin halinsu ne, domin abin da hankali zai yi mamakin samuwarsa daga wanda yake mai hankali, wato an isa matuƙa wajen mugusta shi. Kun ga yadda Alkur'ani yake zance da kwakwalen mutane, wato ku yi tunani, domin abin da a kwakwalwar mutum zai gane cewa wannan abin mamaki ne mai hankali yayi wannan, to an ɗauki wani mataki na wato mutum ya kakkaɓe kansa daga abin da yake ba shi da amfani a gare shi. Kuma sannan aka ce ba sa mallakar kashewa, ba sa mallakar rayarwa, ba sa mallakar tayarwa bayan mutuwa. Kashewa da rayarwa shi wannan a zahiri yake, mun san cewa ba sa mallaka, ba sa mallakar a ce su ne suke kashe wani. Ba a taɓa ganin wani ya mutu ba a ce gunki ne ya kashe shi. Mutum za ka gani an yanke ƙauna, ko kuma gunkin ya yi abin da zai yi, amma abin ya gagara. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari, a annabi Nuhu ya ce ma mutanensa, fa'ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum ilaykum ghummatan thumma qudu ilayya wa la tunzirun. Wato ku hada al'amarinku da shuraka ɗin naku, sannan kada ma ku zamanto kun shiga cikin wani bakin ciki akan abin da kuka tara za ku yi, sannan ku hukunci a kaina, kada ku saurara mu. Yayin da mutanen annabi Hud suka ce inna qulu illa ataraka ba'du alihatina bisu, mu muna ganin cewar waɗansu daga cikin iyayen gijinmu su ne wato suka nufe ka da mummuna, suka harbe ka da wani abu na mummuna. Qala, mai annabi Lut, mai annabi Hud ya ce musu inna qulu illa ataraka ba'du alihatina bisu, qala inni ushhidu Allaha washhadu anni bari'un mimma tushrikuna min dunihi fakiduni jami'an thumma la tunzirun. Yace ina shaidar ma Allah kuma ina shaida muku cewa ni na barranta daga wanda kuke bauta ma ba Allah ba. Dan haka inni bari'un, inni ushidu Allah washhadu anni bari'un mimma tushrikun min dunihi, sai kuma ya ce fakiduni jami'a, ku haɗu ku yi min kaidi ga baki ɗayan ku, ku haɗu ku yi min fakiduni jami'an thumma la tunzirun, sannan kada ku yi saurara mu. To kage yanda annabawa suka yi wannan ƙalubale dan wato su nuna cewa waɗanda mutanen su mushrikai suke bauta ma ba Allah ba, ba su da ikon rayarwa, ba su da ikon kashewa, ballantana kuma su sami ikon tayarwa bayan mutuwa, wanda wannan abu ne wanda Allah kaɗai ya kaɗaita da shi. To kamar yadda muka ambata, wannan isti'jabi ne, jumla ce ta ta'ajjubi, ta wato ayi mamakin shirka.
Domin duk wanda ya yi shirka, hakika wato ya samu ragaggen hankali, bal ya samu wanda wato hankalinsa koma bayan hankalin dabba. Domin kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta su, ya ce ula'ika kal an'ami bal hum adall, su wannan kamar dabbobi ne, bal sun bi ɓacewar hanya. Domin abin mamaki ne ka bar Ubangiji wanda yake shine mahalicci, ka je ka kama wani wanda yake shi aka halitta, shi bai halicci komai ba, wanda yake da mallaka komai da komai a cikin sama da ƙasa, ga wanda yake baya mallakar wani abu ga kansa na cuta ko amfani, ballantana ga waninsa, ga wanda yake rayarwa yake kashewa, kuma ya kaddara ma kowa takdirinsa. Muna gani kowa Allah ya sanya masa a yanke ƙauna da mutum, amma Allah ya tayar da shi. Ana mutum ana ganinsa da ransa da lafiyarsa, amma ya faɗi ya mutu. Kai za ka san cewa akwai kaddara. To wanda yake shine ya kaddara wannan, ana ganin kaddararsa na aiki dare da rana kowace sa'a, amma a bashi a tafi wajen wanda yake ba shi da ikon kashewa ko rayarwa, ballantana tayarwa bayan mutuwa. Na'am.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه، إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون. فقد جاءوا ظلما وزورا وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
Allah ya ce wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta sun ce in hadha illa ifkun iftarahu, wannan wato alqur'anin ba komai ba ne face ƙarya wanda ya kirkire ta, wato wai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa a'anahu alaihi qaumun akharun, kuma waɗansu mutane daban suka taimake shi akan wannan ƙaryar da ya kirkira. Faqad ja'u zulman wa zura, to haƙiƙa sun zo da zalunci da wato da kiran ƙarya. Wa qalu asatirul awwalin, kuma suka ce har wa yau asatirul awwalin, tatsuniyoyin mutanen farko ne, iktatabaha, da ya nemi a rubuta masa, fahiya tumla alaihi bukratan wa asila, dan haka ita ake yi masa shiftarsa, shiftar wannan wato tatsuniyoyin safa da yamma. Allah ya ce qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard, ce ne wanda yake sanin sirri a cikin, wanda yake sanin gaibu, wato abu wanda yake boyayye, fis samawati wal ard, a cikin sammai da kuma a cikin ƙasa, shine ya saukar da shi. Innahu kana ghafurar rahima, lallai shi ya kasance mai yawan gafara ne, mai tsananin jin kai. Bayan ayar da ta wuce wattakhadhu, aya ce da ta yi isti'jabi, ta yi ban mamaki akan shirka. To sai kuma wannan ayar ta yi hikayar maganar su akan alkur'ani. Wato kun ga da a'im din surar guda uku su aka buɗe da su. Ginshike na farko na surar tabbatar da tauhidi da rusa shirka. Ginshike na biyu tabbatar da gaskiyar alkur'ani. Ginshike na uku tabbatar da gaskiyar manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne a cikin ayoyin nan suka zo. Mun gama na shirka, yanzu kuma gana wato maganar su akan alkur'ani. Sai Allah ya faɗi masu faɗan, maimakon wato aka yi izhar fi wato fi mahallil idmar, maimakon a ce wa qalu in hadha illa ifkun, domin su dai da suka ɗauki gumakan su ne suke faɗan wannan magana akan alkur'ani. Amma sai Allah ya ce wa qala alladhina kafaru, kafirai sun ce, an fito da su balo-balo domin a nuna maganar da suka yi ba wani abu ne yasa suka yi wannan maganar ba illa isa matuƙa a cikin kafirci, isa matuƙa a cikin sifar kafirci. Kuma ita kalmar kafirci kalma ce a barki, amma ba kalma ce ta zagi ba, kalma ce ta sifanta masu kafirci ɗin da abin da suke yi wanda yake nuna abin da suke yi ɓata ne. Domin ma'anar kafirci shine rufewa, wato masu rufe gaskiya su ne kafirai, wato sun ga gaskiya ƙiri-ƙiri amma sun rufe ta, sun taki. To Allah ya ce wa qala alladhina kafaru, kafirai wanda suke rufe gaskiya ba sa karɓarta ba sa faɗanta, Sun ce wannan alkur'anin ba komai ba ne illa ƙarya wanda ya ƙirƙire ta. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya ƙirƙiri ƙaryar, kuma waɗansu mutane daban suka taimake shi akai. Wato suna nufin wai wato Yahudawa da suke zaune a Makka, waɗanda asalinsu ba 'yan Makka ba ne, asalinsu ba 'yan Makka ba ne, kamar akwai waɗansu Yahudawa da waɗansu wanda asalinsu daga Rum suke, duk mawali ne, barori ne na waɗansu fitattun gidaje. Ibn Hisham ya kawo su da sunayensu. Daga cikinsu akwai Addas, maulan Ibn al-Hadrami, da waɗansu wanda Ibn Hisham ya ambace su, wanda mawali ne a Makka suke, suna addinin Kirista, kuma suna iya karanta Attaura da Linjila. Wai sai aka ce su ne suke taimaka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya kirkiro Alkur'ani. To sai Allah ya ce faqad ja'u, haƙiƙa sun zo da zulman, zalunci. Wato sun zo da zalunci, domin wannan maganar zalunci ne a bayyane, kuma sun san zalunci ne, sun zalunci Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda bai taɓa ƙarya ba da shaidarsu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce faqad labithtu fikum umran min qabli, na rayu rayuwa gabaninsa shekara 40 yayi, saboda gaskiyarsa suna ce masa al'amin. Su suka yi masa wannan lakabin, ba Allah ne ya sa masa sunan ba, su suka yi masa, suka kira shi mai gaskiya da riƙon amana. Amma da ya zo musu da abin da ba sa so, sai suka kira shi mai ƙirƙirar ƙarya. To shine Allah ya ce hakika sun zo da zalunci, don sun san shi ba makaryaci ba ne. Shi yasa har Allah ma ya faɗa a cikin Suratul An'am, fa innahum la yukadhibuna, ba ƙaryata ka suke ba, ba sa danganta kai zuwa ga ƙarya, sun san kai ba makaryaci ba ne. To wannan sifa ta tabbata zalunci, saboda wanda yafi kowa nisa daga kira ma Allah ƙarya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yiwu ba a ce mutum yana ta nanatawa a daina ƙarya, kar ai ƙarya, ƙarya tana kaiwa ya zuwa ga wutar jahannama, sannan shi kuma ya je yana ƙarya. Wanda duk zai ce kada ayi abu kuma ya je yana yi, wannan ba mutum ba ne. Saboda haka idan da Annabi sallallahu alaihi wasallam makaryaci ne, ba zai zo ya ta hana ƙarya ba. In ana magana ƙarya sai ka ji an yi shiru, ai gum, saboda makaryaci ya san ƙarya yake yi, ba zai shiga cikin waɗanda za su ce a daina ƙarya ba. To ba zai yiwu a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙarya ba, ya zamanto kuma yana umarni da cewa kada a yi ƙarya. Bal Allah ba zai bari ya yi ƙarya ba. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Da zai kirkiri wata magana ya jinginta ta zuwa gare mu ba tare da izinin mu ba, inji Allah, la akhadna minhu bil yamin, da mun kama shi da ƙarfi, thumma laqata'na minhu alwatin, sannan mu yanke masa jijiyarsa mai kai wato jini zuwa kwakwalwarsa. Wannan a bisa takdiri ne, in ma da abin da kuke faɗa gaskiya ne. To Allah ya yi haka? Allah bai yi haka da shi ba. Saboda haka ya nuna cewar Allah Maɗaukakin sarki ya yadda da abin da yake faɗa, domin Allah ba zai bari a yi masa ƙarya bai tona ma wanda yake masa ƙarya asiri ba. Ba zai yiwu ba. Duk wanda duk suka yi da'awar annabci da ƙarya, ku duba ku ga tarihinsu ya suka ƙare. Akwai wannan da yake riyawa, wannan Arrumi ɗin wanda yake riya cewa shine yake gaya ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake faɗa na Alkur'ani. To dan Allah, mutumin da yake shine wai yake faɗa kuma ya zo ya gaya ma wanda ya gaya ma ɗin har ya samu mabiya da diyata da hankalin duniya ga baki ɗaya, to shi ya je ya yi mana, maimakon shi ya gaya masa. Wai cewa yake shine yake gaya masa. To kake gaya masa har ya samu mabiyan nan, kake kishinsa, kake masa hasada, kai je kaka faɗa mana da kanka don ka tara mutanen. Wannan ai shine hankali. To da ya zamanto bai yi ba, ya nuna kan cewa shi makaryaci ne. Da ya mutu me ya faru a gare shi? Da ya mutu ƙasa kin karfarsa ta yi. In an binne shi gashe gari sai a zo a samu ƙasa ta amayo shi. Irin munanan duk wanda ya kira ma Allah ƙarya, ka duba ga ya ƙarshen sa zai kare. To shi yasa sai Allah ya ce sun zo da zalunci da ƙarya, wato ƙarya ce wannan magana da suka shaidar zurce. Azzur wato abin da mutum yake aka faɗe shi da sifar kan cewa kamar gaskiya ne, amma an yi masa kwaskwarimar gaskiya ne, amma asali ƙarya ce. To abin da suka zo da shi kenan. To.
To kuma ba wani abu ne yasa suka faɗa ba illa tsananin kafircinsu. Kun ga wannan abin da kafiran da suke faɗa kenan, kuma har yanzu abin da kafirai suke na wannan zamanin suke ƙoƙarin bayyanawa kenan. In ka je irin website ɗinsu, da abin da suke so su nuna kenan cewa Alkur'ani ƙirƙirarsa abu ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗe shi. Sai kuma suka ce asatirul awwalin, tatsuniyoyin mutanen farko ne, wato na al'umma, tunda yana ba da labarin Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Nuhu. To wannan tatsuniyoyi ne na mutanen farko, iktatabaha, da ya nemi a rubuta masa su. Wato sun san baya karatu, sai ya ce shine ya nema a rubuta, fahiya tumla alaihi, dan haka ake masa shiftarsa. Wato an ba ma wani wanda ya iya karatu sai ya zo ya masa shifta, in ya masa shiftar ya haddace, safe da yamma ake gaya masa, sai ya zo ya karanta ma mutane. To idan da haka ne, shi wanda aka je aka rubuto daga wajensa shi ya zo ya faɗa mana. Kuma waɗanda wato suke jingina wannan maganar zuwa gare su, ake cewa su ne daga wajensu ake zuwa a kwafo, wanda daga wajensu ake zuwa a kwafo, wato ba Larabawa ba ne ba ma. Shine Allah ta'ala yake cewa lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Harshen da suke ilhadin da shi suke cewa daga can ya je ya koyo aka koya masa, bobawa ne. Shi ko gashi wannan Alkur'ani harshe ne Balarabe mabayyani, kuma mu'ujiza wanda duk ƙwarewar larabcin Balarabe, duk ƙwarewarsu, mawaƙansu da masu iya huɗu ba daga cikinsu suka gagara su kawo ko da aya guda ɗaya. A tsawon shekara 23 ana rankwasarsu, ana ƙwanƙwasarsu, ana zagurarsu, ana cewa ku zo da shi, ku zo da kamarsa. Irin wannan ƙalubale da aka yi musu ba su ma gwada ba, ba su ma gwada ba. Al'a'asha daga cikin gwanayensu da aka ce masa ya kawo, ya ce kana so ya ce kuna so in zamanto abin dariyar Larabawa da har a mutu ya zamanto a cikin zurriyata ana aibata ni? Domin duk wanda ya ce zai kwaikwayi Alkur'ani to sai ya tozarta. Don haka ma da yake gwanaye ne sun sanya yaran nasu, ba wanda ya taba gwadawa. To idan da waɗansu ne suke faɗa ake cewa su ne wato suke yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shifta, to su su zo su faɗa mana direct, su ce ga nasu Alkur'ani maimakon na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ce ma nasu shine original, tunda shi shifta ake masa, in aka yi shifta sai watakila ya fassara ko ya masa kwaskwarima, to su su kawo original din nasu, amma ba su yi ba. To don haka Allah ta'ala sai me raddin da Allah yayi, sai ya ce qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard, masanin sirri a sammai da ƙasa shi ya saukar da shi. Sai Allah ya sifanta kansa da wannan sifa, masanin sirri, masanin abin da ya ɓoye, domin ishara ga cewar abin da ke cikin Alƙur'ani na asrar ba wanda ya san su, ba wanda ya san su, domin an ce waɗansu mutane ne suke taimaka masa. To ya aka yi Alƙur'ani ya zo da abin da su kansu waɗannan mutanen ba su san shi ba, su kansu ba su san shi ba. Inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani Isra'ila akthara alladhi hum fihi yakhtalifun. Wannan Alqur'anin yana gaya ma bani Isra'il yawan abin da suke ta saɓani a kansa. Suna saɓani ba san menene ba, Alqur'ani ya zo da abin da yake shine tabbas, shine gaskiya. Suna ta rigima akan Sayyidatuna Maryam, cewar Annabi Isa da ta haifa mu'jiza ne ko kuwa wato wal iyazu billah, suna danganta shi da cewa dan shege ne. Suna ta saɓani sai da Alkur'ani ya zo, sannan ya fitar da matsayin Annabi Isa da Nana Maryam. Waja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayatan wa awaynahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in. Ya tabbatar da wannan matsayin wanda da suna ta sassaɓawa a tsakaninsu. Har a yanzu Yahudawa gani suke Sayyidatuna Maryam zinatai, haka suke ganinta, kuma suna ganin Annabi Isa wato gashi da abin da suke sifanta shi da shi, wal iyazu billah. To duk Alkur'ani ya zo ya fayyace wannan, bayan su kansu Yahudawan da ake cewa su ne masdarin ba a kansa suke ba, to ina ya samu abin da yake daidai din? To shi yasa dan Allah ya musu raddi, sai Allah ya ce wanda ya san sirri a sammai da ƙasa shine ya saukar da shi. To wani lokaci Alkur'ani yana fuskantar ƙaryatawar maƙaryata da tabbatar da gaskiya, domin a yi muhataba da wato zuciyar mutum da kuma fitrarsa. Wani lokaci ba hankalin za a yi muhataba da shi ba, kawai a gaya maka wannan ita ce gaskiyar, ka karɓa ko ka karɓa. To Kuma a cikin fa'idar sanar da wannan, saboda muminai idan suka karanta abin da ake faɗa a cikin Alƙur'ani, suna jin an ce ƙul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard, sai su ji wato sai su ji kwarjinin maganar cewa ga wanda ya saukar da shi, masanin sirri da ke cikin sammai da ƙasa. Sannan kuma Allah ya ce innahu kana ghafurar rahima, lallai shi mai yawan gafara ne mai jin kai. Munasabar ambaton wannan shine cewa tare da abin da suka faɗa a cikin Alƙur'ani, amma Allah mai gafara ne. Da za su bari su komo su tuba, Allah zai gafarta musu. Kuma da za su nemi rahamarsa, Allah mai tsananin jin kai ne, Allah zai ji kansu. Ka ji Allah yana faɗan wannan ga waɗanda suke inkarin Alƙur'ani, suke danganta suke zalunci ga manzon a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma duk da haka Allah bai haramta musu rahamarsa da gafararsa ba. Yace innahu kana ghafurar rahima. Saboda haka kada ka taba toshe, kada ka taba yanke ƙauna daga gafarar Allah da rahamarsa, komai laifin da kai, kuma kada ka taba yanke ma wani gafara Allah da rahamar Allah, komai halin da ka gan shi a ciki. Domin tare da waɗannan abin da suka faɗa a janibin Allah da janibin Alƙur'ani da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da haka Allah ya ce innahu kana ghafurar rahima. To wannan dangane da Alƙur'ani kenan. Kaga raddin da Allah ya yi musu akan Alƙur'ani shine anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard, wanda ya san sirri a sammai da ƙasa shi ya saukar da shi, wato shine Allah kenan. Ba aljanu ba ne, ba magana wani dan adam bace, ba wani ne wanda yake shine malami wanda yake koya masa ba, bal shi yasa Allah madaukakin sarki ya sanya shi baya rubutu baya karatu, dan asan duk abin da ya zo da shi ilimi ne, wato wahayi ne daga Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Na'am.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Wa qalu ma li hadha ar-rasul, kuma suka ce me ke da wannan manzo, ya kulu ta'am, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, kuma yana tafiya a cikin kasuwanni, laula unzila ilaihi malakun fayakuna ma'ahu nadhira. To a saukar da mala'ika gare shi mana ya zamanto mai gargaɗi tare da, ya kasance mai gargaɗi tare da shi, duk inda ya tafi sai ya ce yana mala'ika ya ce to ku gaskata shi, na Allah ne, ku gaskata shi, na Allah ne, ya zamanto mutane suna ganin mala'ika. Aw yulqa ilaihi kanzun, ko kuma suka ce ko a jeho da wato taskar dukiya daga gare shi daga sama, wadda ba zai buƙaci ya rinka zuwa kasuwa ko yana fatauci ba, sai kawai ya rinka ci daga wannan kawai account ne, sai kawai ya tinka, sai ai ta ganin alert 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 kawai. Wato shine a sauka, kuma ya zamanto wato daga sama zai sauko, ba wai wanda yake za a je wani koyayye ba, wato su gan shi ya sauko daga sama, tunda ya ce ubangijinsa Ubangiji ne a saman al'arshi, to ya sauko masa da taska daga sama. Aw takunu lahu jannatun, ko kuma wani lambu ya kasance a gare shi, ya akulu minha, wanda zai rinka ci daga wannan lambun. Makka ko kun san babu lambu, Makka gari ne wanda yake ba a noma, lambuna sai an je Ta'if ko an je Madina, a Makka babu. To a Makka ɗin nan ya zamanto an saman masa lambu ya fito inda ba a samun lambu, ba a noma, ƙasa ce wadda take bakin dutse, to a samu lambu da zai rinka ci gona, wato wadda zai rinka cin abinci daga cikinta.
Wa qala adh-dhalimuna, kuma azzalimai su ne wato waɗannan kafirai kenan masu faɗan wannan sifa ga muminai. Allah ya kira su da azzalimai saboda ba su sanya ba a mahallinsa ba, wato an naɗe musu sifar annabcin, ba su ga annab sallallahu alaihi wasallam ba, sai suke ganin wani mutum wanda kawai suke masa hasada, suke ganin daidai yake da su. To saboda haka suka yi zalunci dan ba su sanya ba a mahallinsa ba. Mahallin annabci ya fiye nan. Wa qala adh-dhalimuna, azzalimai suka ce in tattabi'una illa rajulan mashura, ku ba kowa kuke bi ba face wani mutum wanda aka sihirce shi. Wato wa an sihirce shi don haka ya samu taɓin hankali, domin wanda sihiri ya hau kansa ana ganin wato a hankalinsa ragagge ne, wato domin wato aljanu da su ake haɗa baki a yi sihiri ga mutum, to za su taɓa hankalinsa da tunaninsa ya zamanto yanda mutane suke ganin abu shi ba haka yake gani ba. Saboda haka maganarsa maganar wanda aka ɗauke masa hankalinsa ce. To Allah ya ce unzur kaifa darabu lakal amsal, ka duba ka gani yaya suke buga misalai a gare ka. Fadallu, saboda haka suka ɓace, fala yastati'una sabila, ba su da ikon bin hanyar shirya. Wato sun bar gaskiya, da haka ba za su taɓa samun wata hanya ta shirya ba. To wannan shine ginshike na uku, maganar su akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah sun yi zalunci a janibin Allah da sanya masa wato abokan tarayya. Alqur'ani sun yi zalunci a janibin Alqur'ani, sun ce ƙarya ne, ƙirƙirarsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi, ba wahayi, ba saukarwa ba ne daga Allah. Allah ya musu raddin wannan da cewa masanin sirri na sammai da ƙasa shi ya saukar da shi. Na uku kuma shine suka ce wannan ba manzo ba ne, domin inda manzo ne to me yasa zai zamanto kamar sauran mutane? Su surarsu wato so suke su zamanto manzan yanda suke so ya zamanto haka zai zamanto, ba yanda Allah ya aiko shi ba. Yanda suke so, wato wannan ɗaya daga cikin abubuwan su kenan, su wato barin gaskata shi, gaskata manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa suke faɗan abubuwa daban-daban. Wani lokaci suka ce laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, ba ya ba a saukar da wannan alqur'anin ba ga wani babba daga cikin mutumin alƙaryatu guda biyu, daga mutanen Makka ko mutanen Ta'if, sai a saukar da shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa ba ga wani babba ba wanda muke ji da shi, shi aka saukan ma, sai shi wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka saukar da alkur'ani a gare shi? To Allah yana yi musu wani lokaci kuma su ce shi mahaukaci ne, wani lokaci su ce shi makaryaci ne, wani lokaci su ce shi boka ne, wani lokaci kuma su ce an sihirce shi. Yanzu kuma sai suka ce me yasa yake mu'amala kamar sauran mutane? In dai shi manzo ne, ai kamata yi ya zamanto mala'ika na tare da shi duk inda yake tafiya, kamar matsayin ɗan gadi mai masa shaida. Ai kamata wato in zaka iya suranta duk ƙarerake zaka iya suranta su, amma ba za ka taɓa kaiwa ya zuwa ga tafarkin daidai ba, saboda gaskiya ɗaya ce. Ƙarya komai yawanta, komai yawanta ba za ta taɓa zamantowa gaskiya ba. Saboda haka duk abin da za su faɗa na cewa me yasa kaza, me yasa bai zama kaza ba, ba za su taɓa kaiwa ya zuwa ga abin da yake shine haƙiƙa ba, domin sun bar abin da yake shine haƙiƙa, shine cewa shi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kun ga abubuwan da suka faɗa a nan. To Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu raddi da ya ce su ka duba ka gani. Aka yi amfani da annadra, wato ka duba da idanunka, domin akan matsala wadda take ba ganinta za ka yi ba, amma saboda bayyanar dalilinta a hankali ta kai a ce ka dube ta da idanunka. Wato ka duba ka gani, ka yi tunani ka gani. Yanzu waɗannan su ne a daidai, sun kasa tsayawa akan matsayi guda ɗaya akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba yaya suke buga misali a gare ka, yau su ce kaza, gobe su ce kaza. Suka ɓace, sun ɓace saboda sun kasa gano abin da yake shine haƙiƙaninka, saboda sun take gaskiya, wanda ku ya take gaskiya ba shi da komai a gabansa in ba ɓata ba. Saboda haka Allah ya ce sai suka ɓace, ba su da ikon kaiwa ya zuwa ga tafarki. To sai Allah ya musu raddi da abin da yake zai kawo tathbiti da nutsuwa ga zukatan muminai yayin da aka yi musu, yayin da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ƙalubale. Wato so suke manzo ya zamanto Wanda yake duniyar tana hannunsa. Wato in ba yana da duniya a hannunsa ba, to wannan ba wannan shaida ce akan cewar wato bai mallaki shiriya ba. Inda yana da shiriya, ai ya kamata ya zamanto cewa an mallaka duniyar a hannunsa. To shi ku sallallahu alaihi wasallam an danka duniyar a hannunsa. Kamar yadda ya ce sallallahu alaihi wasallam, wata ran yana bacci aka zo da mabuɗin taskar duniya aka danka a hannunsa. Kuma ka duba ga yanda yanzu Allah ya buɗe, yanda Allah ya buɗe ma al'ummarsa tun a cikin tarihi har a yanzu. Daular Andalus ba a taɓa samun lokacin da Spain ta yi arziki, Spain da Portugal ita ce Andalus a da, ta yi arziki ta wadata kama a lokacin da musulmi suka mallake ta ba. Ƙurtuba ana ce mata lu'ulu'un duniya, lu'ulu'in duniya ake ce ma Ƙurtuba. A lokacin da Ingila da Faransa suna cikin duhu, suna sanya, suna yafa, abin nan, suna yafa fatar dabbobi da ita suke yawo. Barbarians ake ce musu, wahshiyun. To saboda haka Allah ya bashi duniyar, amma ba ita ce wadda take, bai yi rayuwa irin ta sarakuna ba. Bai yi rayuwa irin ta sarakuna ba. Bai ɗauki daga cikin duniyar ba, sai dai abinda ma Allah ya bashi mayar da shi yake zuwa ga bayan Allah. Har Sayyidina Umar ya zo ya ganshi yana kwance akan tabarma, ta yi shati rudu-rudu a jikinsa. Sayyidina Umar ya yi kuka, ya duba ɗakin ya ga babu komai sai wata rataya. Sai wata rataya ake ce mata irin wanda mata suke ragaya, sai wata ragaya. Sai wata ragaya kawai a cikin ɗakin. Sai matashi na fata, sai tabarma ta kabar dabino, ta yi shaci a jikinsa mai albarka. Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulallah, ga Rum ga Farisa suna cikin abin da suke ciki, kuma su kafirai ne, ba ka roƙi Allah ya wasa'a maka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance sai ya miƙe a zaune, ya ce, kana shakka ne ibn al-Khattab? Waɗannan an gaggauta musu jin daɗin su a nan duniya, an gaggauta musu jin daɗin su a nan duniya. Saboda haka duniyar bata tsone masa ido ba. Dan haka dai Allah ya ce masa, walal akhiratu khairul laka minal ula. Haka ya rayu. Lahira ta fi masa duniyar, inda ita yake so Allah ya buɗe masa ita, amma ya yadda da Allah cewa lahira ita ce ta fi masa. To akwai yaƙini sama da wannan? Ka san babu wanda yake so, mutum ɗan adam ya fi son jin daɗin sha yanzu magani yanzu. Wanda duk ya take cewa ya haƙura da wahalar yanzu, to ya kasan ya taki wani ilimi, ya san cewa gobe ta fi yau. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu. To dan Allah ya masa tathbiti, sai Allah ya ce tabarakallazi in sha'a ja'ala laka khairan min dhalik. Albarkar wannan ubangijin ta yawaita, wanda idan ya so sai ya sanya maka abin da yafi wannan alkhairi, wato daga abin da suke faɗa na taska da kuma lambu wanda zai zaka rinka ci daga gare shi. Ya jinkirta, in ya so sai ya sanya maka jannatin, aljannatu, wato rambun, wato aljannatu su ne wato a lambuna, ba ma lambu guda ɗaya ba, lambuna masu yawa, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su, wa yaj'al laka qusura, kuma ya sanya maka manya-manyan gidaje, ya sanya maka manya-manyan gidaje wanda yake zaka tun a nan duniya din, in ya so sai ya maka haka. To kuma a wannan waɗansu malamai sun tafi akan tafsirin cewar Allah alhairansa sun yawa wanda ya sanya maka aljannat idan ya so. Wannan Allah ya faɗe shi ne ta fuskar mashi'a, kamar yadda yake ɗabi'ar wato masu girma, wato mai girma idan in ya ce zai yi abu, wato ƙarƙashin nufinsa ne sai ya so. Wato Allah ya sanya maka aljannatai, idan ya so lokacin ya zo zai sanya maka aljannatai, shine a lahira. Waɗannan aljannatan wanda Allah Maɗaukakin sarki zai sanya maka, ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinsu, ƙoramu daban-daban, ba na ruwa kawai ba, hadda na giya, hadda na zuma, hadda na madara, kamar yadda ya zo a cikin suratu Muhammad. Kuma ya sanya maka manya-manyan gidaje. Shi yasa Ibn Kathir da Hamza suka karanta wannan surar wa yaj'alu laka qusura, suka karanta ta da zamma da nufin kan cewa kuma da sannu zai sanya maka manya-manyan gidaje, wato shine a aljanna, gidaje manya-manya, tafka-tafka. A kamar yanda wataran mala'ika Jibril ya zo ya ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi ma Khadija bishara Da katafarin gida, babban gida a cikin aljanna na lu'ulu'u, na diamond, wanda a cikinsa ba a ɗaukaka murya, babu yasasshen zance a ciki. Tun anan to Khadija ma kenan, to ballantana shi. Saboda haka wannan ya isa nutsarwa. An yi masa gori da cewar me yasa ba a kawo masa taska a nan duniya ba, me yasa ba a kawo masa lambu wanda zai rinka ci ba, me yasa mala'ika bai kasance tare da shi ba wanda yake zai rinka gargaɗi tare da shi? Tunda gargaɗi ai magana ce ta tsoratarwa, akwai abin da zai tsoratar irin mala'ika? Ai babu. To me yasa ba a haɗa mala'ika tare da shi ba? To dan ai masa tasbiti sai aka ce to ai ka sani, to alherin wannan ubangijin naka ya yawaita. Sai aka yi amfani da tabaraka saboda Allah da ya yi wannan ya cancanci a yabi alherinsa, domin kyautar aljanna da kyautar manya-manyan gidajenta kyauta ce da Allah ya cancanci wato a yi masa kyakkyawan yabo a kai. Shi yasa sai aka ce tabarakal ladhi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika. Wannan ya ƙunshi raddi mai isa matuƙa ga kafirai akan abin da suka faɗa dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu shaida ne a bayan bayansa akan cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da bai buƙaci wannan ba, amma Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi mabiya wanda suka zamanto masu gaskiyar biyayya da imani a gare shi, wanda da su ne Allah ya buɗe duniyar nan baki ɗaya kuma ya mallaka musu taskokin duniyar ga baki ɗaya. Su kuwa Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su, aka jefa su cikin wato a wannan rijiyar ta Badar, wanda daga cikinsu har da shi wanda ya ja gaba wajen wannan, wato An-Nadr ibn al-Harith, wanda yake cewar Alkur'ani tatsuniyoyi ne. Shi An-Nadr ibn al-Harith da ya ji irin yadda Alkur'ani yake, sai tattara ya nasa ya nasa, ya ce ba yana ba da labarin Yahuda, yana ba da labarin Adawa da Samudawa da Annabi Nuhu da Tubba da sauransu ba, sai tafi garin Hira inda ake da daular Farisa, suke da headquarters su ta Larabawa. Ya je ya koyi littattafansu, ya karanto Kalila da Dimna da labarin Rustum da Isfandiyar. Ya zo idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta Alkur'ani sai ce to jama'a ku zo ku zo ku zo ku zo, ba irin labarukan da yake gaya muku ba, to ga hira ga labari. Sai ya ba su labarin tatsuniyoyin mutanen Farisa da yaƙe-yaƙensu. Amma wannan abin nasa da ya yi da me ya ƙare, su kansa ya san cewar bai zo da kwatankwacin Alkur'ani ba, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi cikin halakakku. Ya mutu, an kama shi lokacin yaƙin Badar, ya fita, aka kama shi cikin ribatattu a hanya ya halaka. An ce Sayyidina Ali ne ya sare wuyansa sabran, wato ya durƙusar da shi ya sare wuyansa. Waɗansu kuma suka ce ciwo yayi, Allah ya sanya masa wani ciwo saboda kafirci, ya ce ba zai ci ba, ba zai sha ba, tunda yana hannun musulmi, Allah ya halaka shi. To kun gani sai ga shi ya ga nasarar musuluncin, yawmal furqani yawmal taqal jam'an, Allah ya nuna masa, ya mutu da fushi, ya zo ya mutu da wannan fushin, yana haɗiyar zuciya, haka ya mutu. To gashi mu shaida ne akan cewa al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya tabbata, al'amarin makiyan nasa da suke faɗan maganganu a kansa sai dai mu karanta a littafi, sai dai mu karanta a littafi. Ba ma wanda ya samu wanda yake tutiya da su ya rubuta littafinsu wanda zai karanta yana alfahari yana yi musu kirari, sai dai duk wanda zai ambace su sai dai ya ambace su da sigar Allah ya tsine musu albarka. To kun ga wannan shine abin da yake aya daga cikin ayoyin gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka rayar da mu akan imani da shi da soyayya a gare shi, ka kashe mu a cikin shaida da manzancinsa sallallahu alaihi wasallam, ka haɗa mu da shi a cikin aljanna. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.